Maimun episode 9, wadda Maman Mama ta rubuta, Idon Gari TV kuma suke karanto muku. Geography lecture ɗin da muka yi yayi daɗi sosai, sai yanzu na fahimci abin da Hasiya take nufi lokacin da ta ce yana bin komai dalla-dalla, sai ya tabbatar kowa ya fahimta, kuma yana bayani ne using simple terms wadda ko da most stupidest person zai gane. A nan na ƙara fahimtar cewa shi mutum ne mai tsantsar nutsuwa, komai nasa a hankali yake yin sa, he is very gentle, kuma ba shi da hayaniya sam. Toward the end of the class ne ya bamu classwork, kowa ya rubuta abin da ya fahimta game da topic ɗin yau. Kowa ya ɗauko takarda ya fara rubutu, ni kuma na duba takarduna na rasa foolscap sheet. Sai na juya gurin Hafsa, na yi mata alama da hannu akan ta bani paper. Take mutuniyar tawa sai ta makala kafaɗa tare da murkuɗa baki. Takaici ne ya ishe ni, gashi time yana ta tafiya. Sai na juya gurin Amira, kafin Amira ta fallo min sai na ga an ajiye min paper a gabana. Na ɗaga kaina na kalle shi, na ce, "Thank you, sir." Ya amsa da, "Don't mention, what are friends for?" Tare da yi min irin kallon nan na kintuna. Na yi murmushi, ni ma na fara rubutu. Ga mamaki na sai na gan shi ya zauna a kan desk ɗina kusa da takardar da nake rubutu a ciki. Lokaci ɗaya wannan special ƙamshin nasa ya ziyarci hanci na. Na ji wani iri a jikina tun daga kaina har zuwa yatsun kafata. Na rubutun ya gagare ni don duk ideas ɗina guduwa suka yi suka bar ni. Na kasa haɗa koda cikakken sentence ne. Na saba jin ƙamshin maza a wajen su ya Walid, but it never have this effect on me. Nashi is like special. It tells me that he is very much male. A hankali ya sunkuyo da kansa saitin kunne na, ban zata ba, na ji ya yi min magana a kunne na ya ce, "Am I making you uncomfortable?" Ya faɗa a hankali. A firgice na ɗago kaina, sai na ga ido na tsaf cikin nasa. Fuskarsa kuwa babu tazara sosai da tawa. A lokacin da muka haɗa ido da shi, kawai sai na ji na sandare, sai zuciyata da take bugawa da ƙarfi. Idona ya rufe, bana ganin komai, kunnena ya toshe, bana jin komai. A cikin waɗannan ɗan mintunan babu abin da nake gani a duniyar nan sai shi, only him. Fuskarsa kaɗai nake gani, ƙamshinsa kaɗai nake shaƙa. Apart from him, komai ya zama blank. A hankali na fara jin muryar Hafsat tana cewa, "Sir, sir, sir," sai muryar kuma ta fara ƙarfi, sannan ta zama tamkar ƙara a kunne na. Na ƙifta idona sau ɗaya, biyu, sai hankalina ya fara dawowa. Sai a sa'an nan na fahimci abin da ya faru. Ashe mun jima muna kallon junanmu. I don't know for how long. Take na ji tamkar ƙasa ta tsage in shiga ciki. Na ɗauke fuskata da sauri zuwa ɗayan side ɗin. Sannan na lura da cewa kusan duk 'yan class ɗinmu mu suke kallo. Hafsat na ji ta sake cewa "Sir" da ƙarfi. Daga jin muryanta na san cewa she is really angry. Yau na san na shiga uku. Me yake faruwa da ni? Menene ya faru? Murya can ƙasa na ji ya ce wa Hafsat, "Menene?" Hafsat kuma ta ce, "Na kammala." "Kin kammala me?" Ya tambaya, har yanzu muryarsa bata dawo daidai ba. Kuma clearly ka san bai ma dawo daidai ba. "Na kammala classwork ɗin da ka bamu yanzu, sir. Har ka manta?" Ta faɗa tamkar mai shirin tashi sama. "Oh," shine abin da kawai ya ce yana shafa kansa, sai kuma ya miƙe ya kama hanyar fita yana cewa, "Ku ajiye a wajen ku, zan karɓa gobe." Daga haka ya fice ba tare da ya juyo ba, ba kuma tare da ya ɗauki glasses ɗinsa, handset da papers ɗinsa da ya ajiye akan podium ba. Yana fita Hafsa ta zagaye gabana tare da saka duk hannayenta biyu ta riƙe ƙugunta tana kallo na ta fara yi min masifa. "Were you flirting with the thin tall man?" Ko idona ne yake min ƙarya? Na bi ta da kallo ina mamakin mai take nufi, har yanzu ni ma ban fahimci cikakken abin da ya faru da ni ba. Ni ina ganin kamar stroke na samu, watakila ko rashin lafiya ne ya kama ni ko wani abin, ni ban sani ba. "Ki bani ansa mana," ta sake doka min tsawa. Kafin in bata amsa teacher ɗinmu na physics ya shigo. A dole Hafsat ta koma wurinta ta zauna tare da zagaye hannunta a wuyanta alamar I will kill you. Muka gaishe shi ya amsa mana da far'arsa, ni dai duk jikina a sanyaye. Bayan mun zauna ne ya kalle ni ya ce, "Moon, what is wrong with you?" Hafsat ta yi sauri ta ce, "Help me ask her." Da yake teacher ɗin mai barkwanci ne sai ya yi dariya ya ce, "Maybe the geography was so boring." Ko dai malamin ya ishe ku da surutu ne. "Worry not, my dear, I will cheer you up with physics." Aka yi dariya gaba ɗaya. Sai a lokacin ya lura da kayan da Mrs. Ibrahim ya bari akan podium ya ce, "Clearly, the geography was boring to the teacher also. He forget his things. Do you guys chase him out?" Aka sake dariya gaba ɗaya tare da cewa, "No, sir." Ya ce, "Okay. To brighten up our mood, let's send her on an errand." Ta miyar wa tichan da ya gudu kayayyakinsa. Na yi sauri na ce, "I rather not, sir." Ina jin Hafsat a bayana tana cewa, "Good for you." Ya ce, "Why not?" Sai kuma na kasa bashi amsa.
Amira ta yi sauri ta ce, "Let me take it to him, sir." Amma sai ya dage akan lallai ni zan je. A cewarsa watakila in dawo daidai. Ba yadda zan yi, dole na karɓa na fita. Ni yanzu ban san ma inda zan same shi ba. Na ɗau hanyar staff room. Na shiga naga baya nan, sai naga wani corper a zaune yana marking wasu papers. Na gaishe shi tare da tambayar ina Mr. Ibrahim. Ya ɗago kansa ya kalle ni tun daga ƙasa har sama ya ce, "Hello beauty. Me yasa kike neman shi?" Na haɗa raina na ce, "Shin yana nan ne ko baya nan?" Ganin na ɓata rai ne sai ya zama serious ya ce, "Baya nan. Amma za ki iya faɗin saƙonki, in ya zo in faɗa masa. Sunana Victor kuma ɗakin mu ɗaya da Ibrahim." Ok, na ce, "Please ka bashi waɗannan, ya manta su ne a class ɗinmu," tare da ajiye kayan a gabansa. Na juya na fita, in my mind ina godiya ga Allah da baya nan. Kaina a ƙasa ina tafiya na ji na yi karo da mutum. Na yi sauri na matsa. Bana buƙatar in kalli fuskarsa, ƙamshin da na ji ya gamsar da ni cewa shi ne. Cikin in'ina na ce, "Na kawo maka abin da ka manta a class ɗinmu." "Ok, thanks," ya bani amsa a taƙaice. Na yi sauri na ce, "Physics teacher ɗinmu ne ya ce in kawo maka." "Ok," ya sake cewa. Na yi gaba ina jin haushin kaina, mai yasa na yi masa magana? Sai kuma na ji ya kira sunana, "Maimunatu." Ban amsa ba kuma ban tsaya ba. Ya biyo ni da sauri ya sha gabana. Ga mamaki na sai na ga ya kama hannuna, na yi sauri na ɗago kaina na kalle shi, fuskarsa babu murmushin da na saba gani a ciki. Na buɗe bakina zan ce ya cika ni, sai na ji ya saka min wani abu a hannuna ya ce, "This is for you." Daga haka ya saki hannuna ya juya ya tafi. Na sauke idona akan abin da yake hannuna, sai na ga ashe jotter ta ce da ya karɓa a library. A pejin farko kusa da inda na rubuta sunana, na ga ya rubuta, "Please give me a chance." Chance? What chance? To wani dama zan bashi?